Da sauraron mu a wannan fage a yau, da yawa wasu in sun ga wannan fuskar sun san da wa nake tare, wasu kuma za su ce ba su gane ko waye ba. A wannan ɗaya shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya ba da gudunmawa akan harkar wasan gargajiya na dambe, wato babban makaɗi ne shi ma, amma makaɗin ya ɓuya a cikin ƙauyuka, wanda za a ce idan kun ji ana Sunusi Alale, a masu kallo za su zo su ji sunan ka dai tukun.
To, sunana Sunusi Alale Abdullahi Hunkuyi.
Sunusi Alale, mutane suna jin sunanka wasu da yawa sakamakon inda kake ba a YouTube ko ba a 'yan jarida ba sa zuwa, ba su san ka ba, sai dai su ji sunanka. Wai me yana ka fita cikin birni a san ka? An ce bari dai ka faɗa da bakinka.
To, ni dai na ɗaya da na tashi gaskiya a kudu na fi fawa. Kamar Lagos, Port Harcourt, Benin, Warri, Imo State, Enugu, Lokpanta. Daga nan har ka tafi Adamawa zuwa Taraba. Dan nan gaskiya ba inda ban zagaya ba.
Ba inda baka kewaya ba.
harkar wasa. Eh, in ka ganna arewa sai dai in zo in wata 2, wata 3. To wannan karan ne ma Allah ya nufa na zo har na daɗe a arewa.
Sunusi Alale, an ce duk wani makaɗi in dai bai taka jami'ar dambe ba da sauransa, me za ka ce?
Haka ne, gaskiya ne. To amma ka san ita rayuwa, Allah yana kai ka inda ya so ya kuma haka zuwa inda ya so. To gaskiya ne, tsakanin da Allah ban taba zuwa nan ba, amma an taɓa mun sha'awar in zauna wurin.
Jami'a, eh.
Ban je ba.
To gani kake ƙarfin ka bai kai ka zauna a jami'a ba ko yaya?
Ba haka ba ne, tunda kannina a Shafa ya zauna, Rabi'u Rafsan, duk kannina ne sun zauna a ciki. To ka ko ai.
Da yawa za su zo su ji wata magana saboda ka kawo labarin ɓangaren gidan Dan Gulbi, yaya kuke da su?
Gaskiya da mu da gidan Dan Gulbi duk zuri'a ɗaya ce, tunda duk tushe ɗaya muka taso.
Ta wani ɓangare?
Ta ɓangaren kiɗan dambe. A lokacin da mahaifinmu ke kiɗan dambe yana zuwa can, shi mahaifina dai asalin ɗan Katsina ne.
Mutane ma za su zo su ji waye mahaifinka tukun kafin ka faɗi yadda suke.
Shi dai mahaifina sunan shi Abdu Hunkuyi. Wani ya san shi, wani yana jin labarin shi, domin su ne ainihin tsofaffin makaɗa na dambe na da. Tunda ya zaga karkara da ƙauyuka da birane duka, ya yawo da su a harkar wasa.
Gaskiya ne.
To abin da ya tashe shi daga nan Katsina ya koma Hunkuyi, kiɗan dambe ya kwashe su, suka tafi da su Bube, su Ibrahim Dan Gulbi da sauransu, aka ba shi gida da gona wurin ya zauna. To mu anan aka haife mu gabaki ɗaya. To ka je a kaɗan daga cikin tarihin shi mahaifin namu kenan.
To Sunusi Alale, menene ke baka tsoro baka son shiga birni ka yi kiɗa sai ƙauyuka?
Ni a harkar kiɗa ba abin da nake tsoro. Tsakani da Allah. Abin da yasa saboda ni na yi wayo a cikin ƙauyukan ne yasa ka ga na dawo. Har gori ake min, inda ma ka zo ka same ni kwanaki, gori aka riƙa min cewa na raina ƙauye, bana zuwa ƙauye. To dalilin da yasa kenan na ce to bari in koma ƙauyen. Da ina Lagos ne, na shekara 12 Lagos ban zaga ko ina ba. Na ce to bari in koma ƙauyen tunda an ce na guji ƙauye, in nuna ni ma ɗan ƙauyen ne.
Haka ne. To yanzu a burin ka wani gari kake so yanzu nan gaba ka je ka kiɗan dambe?
To yanzu garuruwan da suke nema na dai gaskiya suna da yawa. Tunda kaga na ɗaya Adamawa suna so in je.
Neja.
Yau ma Zaria sun kira ni in je, ban samu dama ba. Kuma ga wani ƙauye can wai Buɗa.
Mun san dai ƙauyen zaka tafi.
Eh to sai inda Allah ya zaɓa mun.
Haka ne.
Tunda ko Ogira ma suna nema na. To amma sai inda Allah ya zaɓa mun shine. Tunda mutum bai yanke ma kanshi hukunci, duk abin da ka ga yayi mutum yayi, to Allah ne ya nufe shi da zai yi.
Haka ne.
Shine dalili.
Me fatan ka da masoya?
To fata da masoya, fatan alkhairi. Gabaki ɗaya da masoyanmu da ma maƙiyanmu duka ne musu fatan alheri.
Gaskiya ne.
Ban kyala kowa ba duka.
Masu kallon mu manta kuna tare da M Kano TV, Musbahu Kano, wanda ke kawo muku shirye-shirye a faɗin duniya na ɓangaren wasannin dambe, kokawa, langa, shaɗi a faɗin duniya. Saboda haka in Allah so ya da ku ci gaba da biyo mu, za mu dinga kawo muku wannan shirye-shirye in Allah so ya da. Fatan alkhairi a tare da ku. Wani ɗan damba ne? To masu kallon ma ila yau, kamar yadda kuke kallo, muna cikin wannan gari na Daura yadda ake ta gabatar da wasanni daban-daban a wannan fage. A yanzu gani ga wato shahararren makaɗi, wato na ɓangaren shaɗi, wanda ake masa lakabi da Jibo. A Malam Jibo, masu kallon mu za su so su ji da wa muke tare a wannan fage.
To alhamdulillah, muna tare da Jibo Alhaji Nomau mai mazari, mai mazarin Gumel.
Na'am.
Yawwa.
To Jibo, kai ne makaɗin 'yan shaɗi. Ka kai shekara nawa kana wannan kiɗa?
To alhamdulillah. To a taƙaice dai, daga kamar wannan harka ta batun kiɗin shaɗi, mahaifina ya yi nan da shekara 25 da ta wuce ya bar mun, nima ina yi. Allah ya bani iko, ya bani dama, nima ina yi.
Da wane gari da wane gari ka je ka kiɗa, ka yi wannan kiɗa na shaɗi?
To alhamdulillah, kamar a wannan magana harkar shaɗi, gaskiya sai dai in yi wa Allah godiya, domin kamar inda na taka dai ba zan iya, amma Yawwa.
Tantancewa ba.
Amma gaba gabar ɗin nan na je ƙarshe dai na je Maiduguri. Gaba kudu iya birninmu na je Abuja. Gaba yamma na je Katsina. Gaba arewa na je Damagaram. Wannan sukurar huɗu ko ina Allah bani iko na je akan maganar shaɗi.
To Jibrin, wani shaɗi ka taɓa gani a gaban ka wanda ya taɓa tayan ma da hankali?
To alhamdulillah. To shi ka san da abin da ka gani na harkar ƙuriciya, akwai abin da zai faru na ƙaddara. Akwai abin da zai faru na ƙaddara, saboda ita ƙaddara ba ta jin addu'a ko da an yi ta kwanan shekara. Saboda haka na sha ganin a yi duka a samu matsala ko ta rasuwa ko kuma ta wani jin ciwo haka akan harkar shaɗi. Wannan shine kawai abin da zan yi alfahari.
Ka sha gani an yi?
Na sha gani an yi.
Eh, an mutu.
Eh. Wannan shine kawai abin da zan yi alfahari, cewar idan kaddara ta faru ana yi ana rasuwa. Kuma da harkar ƙuriciyar da ka sani kowace haka tana faruwa.
Jibrin, a da an ce idan an yi shaɗi sai shekara shekara ake ramawa, har yanzu haka ne?
To alhamdulillah, wannan magana duk da kake ji ta cewar idan an yi shaɗi he shekara ake rama, kawai magana ce ta mutane. Ni dai har yanzu a gabana, idan ba mutum ya tsorata da wanda ya dake shi ba, ya tafi ya gudu ko ya tsorata ko kuma wani abu, a lokacin da aka yi a lokacin ake rama.
Me ya taɓa faranta ma rai a harkar shaɗi?
To alhamdulillah, a harkar shaɗi abin da zan ce ya faranta min rai ba shi da iyaka, domin a kan harkar nan an bani mota, an bani babur, an bani doki, an bani shanu, an bani tumaki bila adadin, an bani awaki.
Me ya taɓa bakanta ma rai?
Abin da ya bakanta min rai, in je wuri a samu kaddara ko ta a daki wani, ko kuma in ji a filin da aka yi wasa an samu wata matsala, wannan shine kawai zai bata min rai.
Ba taɓa baka mata a harkar kiɗa ba?
To alhamdulillah, an zo wurin akan harkar wannan, ni ina harkar Fulani, ina matsayin Bahaushe, amma an ban Fulatana.
Eh. Kuna tare da ta yanzu?
Alhamdulillah, ba ma tare da ita.
Eh, ƴaƴan ku nawa? To masu kallon mu, kuna jin mu da Jibrin kenan a wato a ɓangaren makaɗi na masu shaɗi. Saboda haka kuma in Allah da masu kallon mu a faɗin duniya, in Allah da ne muku alƙawari, in ba da daɗewa ba za mu exchange number. Duk inda ake shaɗi a cikin yankin garuruwan nan, yanzu kwanan nan za mu dinga ɗan fitowa kuma na haska muku a duniya kuna gani yadda za mu ƙara fito da al'adun a duniya tana gani. Kar ku manta kuna tare da wannan gidan TV na M Kano TV, Musbahu Kano. Fatan alkhairi da kowa da kowa. Baba, kai kuma a ƙarshe me zaka ce?
Ni nawa Allah godiya. Tun muna tare da baban Jibo, ya tuba ya bar shi. Na ce ni ma zan tuba, ya ce a'a, ni in ji da saura tukunna.
Sauran tuban.
Eh, mu tafi da yara mu dan zagaya tukunna. To ni ma kwanan nan ina sa zan tuba.
Tuban. To kai a roƙo ka taɓa samun mota ko babur ko keke?
Mata ma an ba guda biyu aka bani a wannan.
Matan? Yan mata ma?
A'a, mata dai. Guzum.
To mun gode. To masu kallon mu, mun gode a wannan lokaci. To zo mana.
Wai na ƙara ƙarfi, na ƙara lafiya. In ba shi sirri. Yan uwana yan dambe sun tambaye ni, irin su miko tsofaffin yan dambe sun tambaye ni. Kaddara ba baka ga kwana 2 ya ƙiba ba. Sun ce me sirrin? To ba wani abu ne. Na koma Asif Tea. Any color akwai, kowane akwai Asif Tea. Asif Tea. Kaga akwai citta, akwai wannan strawberry, akwai mango, akwai banana, akwai vanilla. Kowane any akwai strawberry, akwai soɓo, duk wanda kake so. Asif Tea Lipton. Eh.
Ina muku talla Asif Tea.
Eh, kun ga shi nan, da shi nike sha, shi nike sha, ina jin ƙwarin gwiwa, ina fitowa dambe da ƙarfi na, da ƙarfin gwiwa na. Wannan Asif Tea ɗin nan shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa, ina fitowa gure gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha ya zo ya baku. Ku yi gaggawa zuwa. Muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan Asif Tea.
Ku ga mun kawo wannan Lipton ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum, yana sa kuzari sosai. Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi, za ka ji wani ƙarfin da baka taɓa ji ba. Wannan Lipton yana sa ƙarfin da baka taɓa ji ba a jikinka, yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif Nice One General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da manfawa Zero Tension Asif Tea, ga kuma 3 in 1 Asif Tea Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.